Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Idan wani abu ne muku, ku yafe min, in ji Adam A. Zango. Mama Taraba ta rasu, aljanu biliyan 3 sun shiga Tijjaniya. Biyo bayan rufewa Adam A. Zango shafi har karo biyu, an shiga tarabin wani sabon shafin jarumin ya sake budewa, duba da masu shafukan boge da suka ta buɗe shafuka da sunan Adam A. Zango. Sai dai wani shafi mai suna Adam A. Zango da yake yawan wallafa hotuna da abubuwan da suka shafi jarumin. Bayan an dame shi da tambaya ko shine sabon shafin da jarumin ya buɗe, ya nemi jarumin domin ya yi bayani don wayar da kan masoyansa. A ɗan gajeren bidiyon da Adam A. Zango ya yi, ya bayyana cewa ba shafinsa ba ne, shafin na masu kula da al'amuran yanar gizonsa ne. Kuma a yanzu haka ba shi da wani shafi da ya buɗe da sunansa, don ya fahimci ba a son sani a dandalin na Instagram. Don haka a yanzu dai ya haƙura. A ƙarshe ya ba wa masu rufe masa shafin haƙuri, idan wani abu ya musu yafe masa.
Yallaɓai, ni fa ina cikin cakwakiya. Mutane suna taimun DM da comment, suna ganin kamar account ɗin nan naka ne. To magana ta domin Allah, so nake ka musu bayani.
Eto, account ɗin da account ɗin management ɗina ne, masu kula da abubuwa na da ya shafi tallan fina-finai ko waƙoƙi ko wasanni ko kuma business. Kowa zai iya yin magana ta wannan account ɗin, duk ɗaya ne. Account ɗin yana under management ɗin masu kula da social media na, kuma duk abin da kuke so za ku iya tambaya a nan. For now bani da official account nawa na kaina. Kun sani an yi hacking ɗin account ɗina na farko, na biyun ma an sake hacking. So kamar ni ne ba a so in buɗe account a social media ɗin, ko in ce a Instagram ɗin, but management ɗina za su iya handling komai. Duk abin da kuke buƙata za ku samu a nan insha Allah. Su kuma waɗanda suke reporting ko kuma suke sa ake kulle account ɗin, idan laifi ne muku, ku yi haƙuri, but za ku iya bin wannan account ɗin, adamzango._.a._zango. Na gode.
Thank you, sir.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sakkwatawan Shehu. Sunana Adam A. Zango, GMK, aka Gwaska, aka Jabir Virus, kai koma da mai albishirin ku mutanen Sakkwato. Adamu Zango zai shigo ya gabatar da wasan sallah a jihar Sokoto ranar 3 ga sallah. Da kai da ke da ku dukkan ku ku fito a sada zumunci, a yi nishaɗi, domin daga bana sai baɗi. Za a gabatar da wasan ne a Mai Gero Tiyata. Don haka kada ka bari a baka labari, sai ka zo.
A sha ruwa, ba ruwan giya ba, ruwa na kwalaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa Hajiya Jummai Alhassan Mama Taraba rasuwa a jiya Juma'a. Hajiya Jummai ta rasu ne a Cairo, babban birnin ƙasar Egypt, bayan ta yi fama da rashin lafiya. Kafin rasuwarta, ta taɓa zama ministan harkokin mata a Najeriya ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Mamaciyar ta yi fama da rashin lafiya cikin ƙarshen shekarunta. Aisha ta yi takarar gwamnan jihar Taraba a ƙarƙashin jam'iyyar APC a shekarar 2015, inda bata yi nasara ba, yayin da abokin hamayya ta na jam'iyyar PDP kuma gwamna na yanzu, Darius Ishaku, ya yi nasara. Jim kaɗan bayan faɗuwar ta zaɓe, shugaban Muhammadu Buhari ya bata matsayin ministan mata. Sai dai Aisha ta bi gwamnatin shugaba Buhari bayan jam'iyyar APC ta ki tantance ta a matsayin 'yar takara a zaɓen 2019. Ta ajiye mukaminta inda ta bar jam'iyyar APC ta yi takara a jam'iyyar UDP. An zaka dai ana ta mata fatar rahama da yi mata kyakkyawan zato, duba da yadda Allah ya bata dacen mutuwa a watan azumin Ramadana, lokacin da lokacin waɗanda za su roƙa mata rahama da azumi a bakin su, kuma ta mutu a ranar Juma'a. Da fatan Allah ya amshi bakuncinta, ya sa in ta mu ta zo mu cika da imani. A nan kuma wani gajeren bidiyo ne na Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ɗauki hankula bayan da ya bayyana cewa aljanu biliyan 3 sun shiga ɗariƙar Tijjaniya. Wanda wannan batu ya sa wasu na shakku, wasu kuma na gasgatawa. An dai fi samun suka da wanda ke da bambancin ɗariƙa da shehun malamin, inda wasu ke cewa tsufa ne sa yake maganganu irin wannan. Ya kuke ganin wannan batu?
Inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka, hakimun gwani ne, alimun masani ne. Mutane da aljanu suna saduwa.
Aljanu dai mutane ba sa ganin su, amma akwai mutanen da Allah zai ba su dama su ga aljanu har su yi magana da su. Kuma yadda shaidanun aljanu suke tare da shaidanun mutane, haka yanzu aljanu su ma muminansu suna tare da muminan mutane. Yanzu abin da muke da shi a halin yanzu, aljannu wanda suka shiga ɗariƙar Tijjaniya, muna da miliyan 3,000. Miliyan 3,000 aljanu da suka shiga Tijjaniya. Akwai mukaddamansu miliyan 200. To yanzu mun sa su nema mana, su bincika mana manyan malamansu, muna so mu naɗa su su zama shehunai cikin ɗariƙar Tijjaniya. Mun ce su nema mana, su haɗa mana manyan malamansu ko 1,100,500 zama su ne shehunansu. Kana cikin wannan aikin muna saduwa da su ta wata hanyar da ake saduwa. Amma ba mu da wani alkawari da su, ba mu da wani alkawari na amfanin juna da su. Ba za mu ce musu to ku je ku kashe mana wane ba, ko ku kashe mana su wane, ko ku kawo mana su wane, ko ku ɗebo mana kuɗi ku kawo mana. Babu irin wannan tsakanin mu. To da ƴan uwan mu ne ƴan ɗariƙar Tijjaniya. Mu kuma mu ne muƙaddamansu da muke naɗa musu muƙaddamai kuma a cikinsu. Muƙaddamai a cikinsu yanzu miliyan 200 ne. Su kuma almajirai biliyan 3 ne, wato miliyan 3,000. Wato wannan wanda muka sani kenan, banda wanda ba mu sani ba. Kuma ya lamu junud rabbika illa hu. Kuma ba mu da wani alƙawari, kamar yadda na faɗa da farko, ba mu da wani alƙawari da su don su yi mana wani abu na hucewa ko kuma na a kashe mana makiya ko a kawo mana kuɗaɗe. A duk babu wannan. Mu da ƴan uwanmu ne, muna jin daɗin zamuwan mu, muna da ƴan uwa aljannu, su kuma suna da daɗi, suna da ƴan uwansu mutane. Amma ƴan uwa suna kawo shawara irin wannan shawarar, ko za a gyara ne gaba. Gyara wato ya kamata mu gayyace su su duba yadda za su taimaka mana. Su yi mana maganin su yi mana maganin masu zagin waliyai, masu kafirta musulmi. Wanda yanzu ba mu yi ba, su yi mana maganin masu boko haramun. Duk da ba mu yi wannan ba, muna shawaran za mu nemi waƙa a wajen su, su yi mana irin waɗannan ayyuka. Abubuwan da yan boko haramun suke wa musulmi, suna kakkace, suna ƙone gidajen su nan, ya kamata aljanu su sa hannu su taimaka a cikin irin wannan. Da kuma kama mutane da ake ana kidnapping, idan an kama ɗan Tijjaniya, aljanu su taimaka su karɓo shi. Idan kuma su masu yaƙin daji, masu kashe mutanen nan, mu yi magana, mu roƙe su su taimaka mana irin wannan, don jihadi ne. Ya ma'ashar jinni qad istaktartum wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana. Qala an-naru maswaakum khalidina fiha illa ma sha'a Allah. Wa mutane makomar kafirin mutane da kafirin aljannu za su dawo ma cikin wutan illa ma sha Allah, sai da lokacin da Allah ya ga dama a ce su fito waje su sha ruwan zafi. Inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka, hakimun alimun, gwani ne duk abin da ya aikata cikin gwanin san sai ya aikata, alimun masani ne duk abin da ya aikata cikin sanin sai